Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya rasu. Gwamnatin ƙasar ce ta tabbatar da rasuwar tasa ta bakin kafafen yada labaran ƙasar. Tun da farko gwamnatin ta Iran ta tabbatar da rasuwar ɗiyar Khamenei da kuma wani jikansa. Dukkan mutane sun rasu ne sakamakon hare-haren haɗin gwiwa tsakanin Amurka da kuma Isra'ila da suka ƙaddamar a Tehran, babban birnin Iran. Kafin wannan lokacin, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi iƙirarin cewa Isra'ilar ta kashe Khamenei, kafin daga bisani shi ma takwaransa na Amurka Donald Trump ya fitar da wata sanarwa a shafinsa na Truth Social, inda ya ce farmaki da suka kai kan Iran ya yi sanadiyar mutuwar Ayatollah Ali Khamenei da kuma manyan kwamandojin ƙasar ta Iran. Mutane dai sun shiga cikin ruɗani tare da neman gaskiyar al'amari, musamman ma ganin yadda Iran ɗin ta ƙaryata zancen da farko. Yanzu wannan tabbacin na rasuwar Khamenei da gwamnatin Iran da kanta ta bayar ya kawo ƙarshen ƙila wakala da ake yi kan ko yana raye ko kuma a'a. Da asubahin ranar Asabar ne dai Amurka da kuma ƙawarta Isra'ila suka ƙaddamar da lugudan wuta a kan Iran, inda suka ce sun kai harin ne domin wargaza shirin nukiliyar Iran da kuma sauya gwamnati. Daga bisani ita ma Iran ta riƙa cilla makamai masu linzami zuwa ga sansanonin Amurka a ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Yanzu dai duniya ta zuba ido domin ganin mataki na gaba da kuma hali da za a shiga bayan rasuwar jagoran addinin Iran Ayatollah.